Idan ba wahabi ya tashi maka ƙarya, zai iya ce maka a cikin aƙidarsu akwai imani da karamomin waliyai, saboda ya san ƙaryata kalamomin waliyai mutlaƙan ƙaryata alƙur'ani ne. To amma da ka bibiye su za ka tabbatar da ba su yarda da karama ba, ko ma ka ce ba su yarda da waliyai ba. Ku saurari wannan bidiyon.
Yanzu Allah ya kawo mu ƙarshen zamani, ba karatu sai tatsuniyoyi. Ita tatsuniyar wannan satin, wai wani shehi ne ya je wani gari. Duk ya je gidan kowa yana baƙo, wai sai ba a karɓe shi ba, sai ya tafi masallaci. Wai da raƙumansa 70. Duk ya kutsa da su cikin masallaci. Wannan masallaci akwai girma, ya fi abbatu wakila nan. Aka shiga da raƙumi 70 masallaci. Mai gadin masallaci ya zo ya ce, "Alga da malam, da Allah ni ka zo ka fitar min da raƙuman nan, kasi min kashi." Wai shi ce shehin yana can yana lazimi, sai ya ƙi kula shi. Shine dai mai gadin ya zo ya same shi, ya za ka yi min haka? Kasi min kashi su ɓata min aiki kaza kaza. Shine sai masa magana ya ce, ka kwantar da hankalinka. In dai raƙumi ɗaya ya kashi ko ya fitsari, na baka su duka. Shikenan mai gadin masallaci sai koma gefe yana zaune, yanzu ba ma su kashi ba, yanzu shi Allah Allah yake su yi ma dan ya ci. Ka ji raina hankali. Wai aka yi kwana 3 a haka shehin. Kwana 1, kwana 2, kwana 3. Shi shehin bai ci ba, bai sha ba, bai yi fitsari ba. To raƙumin ma bai cin ba, bai shan ba, bai yi fitsarin ba. Dan Allah wannan sakarci na yake? Wannan rashin hankali da rainin hankali ina yake?
A wannan bidiyon malam ya faɗi wani abu ya ce tatsuniya ne, sai kuma ku saurari wannan.
Bawa Jangwarzo, an yi Bawa Jangwarzo. Kun san tarihin Bawa Jangwarzo? Wani sarki ne da aka yi a ƙasar Hausa saboda ƙarfin mulki zakara baya tara a unguwarsa. Yanzu da zaka siyo zakara daga wani waje yana ta kukuruku, da ka shigo yankin Bawa Jangwarzo ya daina. Saboda tsabar isa da mazantaka. Jarumin sarki ne shi, duk a gabansa maza mata ne, ba namiji a gaban Bawa Jangwarzo, shi kaɗai ne namiji. Yadda aka gane Bawa Jangwarzo ya mutu, da ya mutu kukan zakara aka ji a gefen gidansa. Yarsa ta ce duk yadda aka yi a duba baba ba lafiya, domin yana shiga wani ɗaki ya wurdinsa na tsafi. Kun ga dai buzu, buzu, kun san buzu ai ko ba da duma ba, buzu, buzu. To buzu Bawa Jangwarzo da ya mutu inda yake sallah buzu 9 ya fasa da goshinsa. Amma ba sallah Allah bace ba, sallah tsafi ce. An ce ya taɓa cikin rijiya tab da dutse ɗaiɗai yana rabbana atina fid dunya, baya ƙarasa fil akhirah. Rabbana atina fid dunya, sai ya ɗauki dutse ya jefa, kuma Allah ya bashi duniya. Allah ya bashi duniya. Yakan tuɓe tsirara haihuwar uwarsa ya ɗau dutsen niƙa ya ɗora a kai, tankwashe ƙafa ya kwana 40 ba ci ba sha. Kawai yana wurin Allah ya.
Ya kamata ku ji tsoron Allah. Shi yasa kullum la ilaha illallah, alhamdulillah. Ba zai idan ka kalli wahabiyawa da aƙidocinsu da maganganunsu da ayyukansu, in Allah ya saka zama almajirin sofaye sai ka gode wa Allah. Sai ka gode wa Allah. Shi yasa duk mutumin da ya riga ya kwankwaɗi wahabiya, in ba Allah ne ya nufe shi da shari'a ba, ba zai iya gane abin da muke ganewa ba wallahi. Mutumin da ɗan duniya ba zai gane inda bayin Allah waliyai suka nufa ba. Ka duba irin wannan kwamacala. Ka yarda da wannan amma ba ka yarda da wannan ba. Wannan zai karɓu. Duk yanda ka jin nan wallahi ba tatsuniya ba ne. Abinda nake nufi, idan wannan labarin ya tabbata an ba da shi ne malam ya faɗa, to baya nufin ba zai faru ba ko kuma ba zai yiwu abin ya faru ba. Domin ba komai ake cewa mu'ujiza ko karama ba sai abin da daman ya saba wa al'ada. Idan abu ya faru sa gwargwadon yadda aka sani a al'ada, to ba a kiran shi mu'ujiza ko karama. An sani a al'ada dole mutum sai ya ci sai ya sha. To idan wani aka ce mutum ya wasu kwanaki bai ci ba bai sha ba, wannan ya saba wa al'ada, to shine zai iya zama mu'ujiza misali ko karama. Idan mutum ya duba Alkur'ani mai girma, zai ga abubuwa da dama da suka faru na sabanin al'ada wanda ka kaddara a yanda wahabiyawa suke, shi muka ce ba su imani da karama ba, wallahi da ba Alkur'ani ne ya bara labarin ba, ba za su yadda ba. To amma me yasa Alkur'ani ya bara labarin? Saboda abubuwan sun faru ne kafin saukar Alkur'ani, sai Alkur'ani ya zo da labarin su. To.
Amma haka ya nuna kuma bayan saukar Alkur'ani wasu abubuwa ba za su iya faruwa ba irin waɗancan ko makamantansu? Idan sun faru sai a ƙaryata? A'a. Misali, a Alkur'ani Allah ya ba mu labarin Ashabul Kahfi. Sun yi shekara 309 da su da karansu a cikin kogo. Ba su ci ba, ba su sha ba, ba su yi kashi ba shekara 309. Duk da suna barci. To amma shi kansa mutum ya yi bacci na shekara ɗaya ma misali, ai ya saba wa al'ada. Za ka iya cewa ba zai yiwu ba idan sikelin hankali za ka ɗora. To amma mutum ya shekara 300, a irin rayuwar mu misali ta yanzu, ko da kana ci kana sha kana gudanar rayuwar ka kana za ka shekara 300? Amma suna bacci suka shekara 300 ba su ci ba, ba su sha ba. To kaddara wannan ya faru ne a zamanin wata al'umma kafin al'ummar manzan Allah, sai Alkur'ani ba mu labari. To da wannan ya faru ne bayan wafatin manzan Allah, bayan kammala saukar da Alkur'ani, sai wannan ya faru. Labarin zai zo a Qur'ani? Ba zai zo ba. Zai zo ne a tarihi, a wani littafi ko ta bakin wasu bayan Allah su ce a wuri kaza kaza ya faru. To a irin wannan ma'aunin da Allah, wannan inda ya faru ne bayan saukar Alkur'ani, za su yadda? Wala ba za su yadda ba, za su ce ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Amma kaga ya yiwu, har Alkur'ani ya bara labari, Allah ya tabbatar. Saboda haka baya nufin bayan Alkur'ani ire-iren waɗannan abubuwan kuma ba za su faru ba. Duk abin da aka faɗa na mu'ujiza, na karama, aka jingina shi zuwa ga wasu bayan Allah waliyai, sai ga sun kore. Amma a wannan bidiyon za ga ya yarda da wasu abubuwa da yake ba a jingina su da walittaka ba,